Tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode mishi, muna neman taimako zuwa ga Allah, muna neman shiriya zuwa ga Allah, muna neman gafara daga zunuban da muke aikatawa dare da rana. Muna roƙon Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa dare da rana. Muna roƙon Allah shi gafarta mana. Babu shakka, duk mutumin da Allah ya shirya suwa, ya aza shi ga tafarki na kirki, ba za ka samu wanda zai batar da shi ba. Wanda kuma a cikin ƙaddarawa Allah ya ƙaddarace shi da ɓacewa, to ba za ka samu wanda zai nuna mai hanya ta kirki ba domin ya shiru. Na shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda bai da abokin tarayya, bai da kishiya a cikin mulkinsa. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, ina maka na wasiya da ku na cewa dukkan mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu. Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu a lokacin da bamu. Bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ya ku bayan Allah, shin kuna tsammani ko kuna zaton cewa in an halicce ku ne don haka kawai banza, babu wata buƙata gare ku? Shin kuna tsammanin an halicce ku ne don ku aikata abin da kuke so a cikin duniya? Ko kuna tsammanin cewa halittar da an kai muku babu wani umarni da za a ba ku na aikatawa ko na bari? To ku sani, ko kuna tsammanin fa za ku kuma a wurin Allah ba wanda ya halicce ku? Kana tsammanin ce ya kai da Allah halicce ka, da ka mutu ka mutu ne, shikenan, an sa cikin kabari, ka zam ƙasa, ka rududduge, ka zam ƙasusuwa. Allah ba za bai zai tada kai a lokacin da ka rududduge ka zan ƙasusuwa ba. Kana tsammanin haka nan? To tashi daga wannan tsammanin da kake yi. Babu shakka za ka koma a wurin Allah. Ya halicce ka, ya raya ka, ya sanya ma adadin zaman da za ka yi a duniya, kuma za ka koma a wurin shi. Shi ya halicce ka, halitta ka ba ta yi wuya ba. Shin ya tada kai kana matacce da komawa zuwa wuri ne shi zai yi wuya? Ya kai bawon Allah mai hankali, mai tunani. To Allah ya girma, ya bunƙasa, ya ɗaukaka game da wannan zaton da kake yi. Ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta haƙiƙani sai Allah shi kaɗai, sai Allah shi kaɗai, wanda hannun mulki da ɗaukaka da komi na duniya a hannun shi yake, shi ne Allah. Kuma Allah mai iko ne ga dukkan duk abin da ka sani a rayuwarka ta duniya da ta lahira. Kakka ce ga abin da ya buwaye Allah ko ga abin da zai gagari Allah, babu shi a duniya. Ba abin da zai buwaye Allah. Duk abin da kake buƙata, tunkari Allah, abin da ya iya na kuma abin da suke da shi na, babu shi. In kana reciya a'a, ai wani abu mutane za su yi shi ba Allah ba, to ka hita layi, ka shiga wani hali, dawo ka gyara. Allah nan da ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa. Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Ya bayan Allah, ku sani don me yayi wannan? Sai Allah ya ce liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ku bayan Allah. An gaya ma akwai wuta, an gaya ma akwai aljanna, an karanta da kai aikin da za ka yi ka shiga aljanna, an karanta da kai abin da zai zama sababin shigar ka wuta. Allah ya yi wannan liyabluwakum, domin ya jarabce ku. Wane ne zai kama hanyar kirki? Wane ne zai kama mugun layi? Ayyukum ahsanu amala, wane ne daga cikin ku zai kyautata aiki tsakanin shi da ubangijin shi? Wane ne zai kyautata ibada tsakanin shi da ubangijin shi? Wane ne zai kyautata alaka na neman abu zuwa ga Allah? Wane ne daga cikin ku?
Allah mabuwayi ne ga duk abin da ya ga dama, sannan Allah kuma mai gafara ne. Ya ku bayan Allah, wai menene manufa, menene manufar samun mu da Allah ya yi a duniyar nan? Menene manufa, mi an manufar samun mu da Allah ya turo mu a duniya, ya halicce mu, ya watsu mu a duniya? Menene manufa game da wannan? Ko kuma saboda mene an ka halicce mu? Mun koma kamar dabbobi, dare da rana ana karantar da mu, amma bijire mu dokokin Allah ɗin muke yi. Dare da rana maluma suna ta karantar da mu a masallacin ne, a wurare daban-daban, amma akasarinmu inda muka ji karatun nan za mu bar shi, muna tunanin za mu dawwama, muna tunanin cewa ba abin da zai same mu. To don mi Allah ya halicce mu? Kuma don mi an ka samar da mu a cikin wannan rayuwa ta duniya da muke cikinta? Shin bayan Allah, Allah ya halicce mu ne don kawai mu samu irin nau'i na kalar abincin da muke ci, mu ci shi kenan, mu sha ruwa, mu sani inda mun kai? Ko Allah ya halicce mu ne don mu sha iya abin da muke buƙata na sha, na jin daɗi, wanda in wannan na Najeriya bai ma ba, za ka je na ƙasar Turai ko ƙasar waje ka je ka sha, saboda kana ganin yanzu in ka sha wasu ruwa za ka sama ciwon ciki. Shin kana ganin don ka sha abin sha Allah ya halicce ka? Shin koko Allah ya samar da mu kawai don mu kama neman kuɗi, mu shiga mu fita, duk yadda za mu yi mu haɗa mu tara kuɗin nan sai mun tara su? Shin don mu tara kuɗi Allah ya halicce mu? Kuma neman kuɗin ga kowane irin nau'i, babu zaɓi, duk irin neman kuɗi, in dai ana samun kuɗi ga wannan hanya, to duk wanda za a kashe ba an daɗe ba a kashe shi ba. In dai ana samun kuɗi ga wannan hanya, duk sharrin da za a yi an daɗe ba a yi shi ba. To don wannan ne Allah ya halicce mu? Da in mun kanuta wurin neman kuɗi, ba mu tsaya mu diba ya Allah ya ce mu nemi kuɗin, ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yadda za mu nemi kuɗin, don neman kuɗin ya amfanar da mu, ya zamo sanadi na jin daɗin bauta ma Allah subhanahu wataala. Don shi Allah ya ce mu nemi kuɗi. Ko kushin Allah ya halicce mu don mu shiga motocin da muke so? Ko wace irin kalar mota kake so ka shiga ka ji daɗi, ka sa kiɗi irin wanda kake so. Allah ya baka jin daɗi, ka sai mota, to gode mu Allah wannan motar da Allah ya baka zan ana ambaton Allah a cikinta. Ba Allah ya baka ni'ima ba, ya baka abin shiga jin daɗi na duniya, macin ka yi amfani da shi ka gyara lahirarka, ya zan akwai karatun da kake amfani da shi don tunanin wa wanda ya baka wannan arzikin wa, ba don azancinka ba, ba don ƙarhinka ba, ganin dama ta yi baka wannan mota. Akwai wanda ya hika ƙarhi, ya hika azanci, ya hika iya shige da hici a wurin biɗa, amma Allah bai bashi ba, kai ya baka. To wannan motar ta zamo ni'ima gare ka, kada ka kuskura ta zamo ni'ima gare ka. Domin wata mota ga wani ni'ima ta, don in ka ga ya shige ta wurin sabon Allah an kai, in ka ga ya shige ta wurin kulli kulli an kai, wurin shari an kai. Kakkai hankali, kada motar nan ta hika bauta a wurin Allah. Ita ma motar baiwa Allah ta tana tasbihi zuwa ga Allah. Allah ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake cikin samai da ƙasai ma duk komai ne yana tasbihi zuwa ga Allah. Kana cikin mota, eh, tana tasbihi, kai ko kana shan disco, kana shan kiɗi-kiɗi, kana shan kalangin ne, baka sani ba. Kila dab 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 motar ta faɗi ka mutu. To wani hali zaka cika, wani hali zaka samu kanka? To ya zama akwai ambaton Allah a cikin motar nan, ni'imar nan da Allah ya baka. Kar ka ɗauke ta kawai tunda Allah ya baka za ka yi more, ka ji daɗi, ka tai ƙasa waje, Nijar ko ina, ka ɗauko wanda kake so, matar banza ka ɗauko ta kawai don ka yi amfani da ita. Ba don haka Allah ya baka mota ba. Bawan Allah, ka sani ya baka ita don ni'ima, ya baka ita don ka ji daɗin bauta mishi. Shi kuku Allah ya halice mu don mu tara dabbobi irin wanda muke so, ya bayan Allah? Kuku ya halice mu don mu yi ta noma, mu manta da addini, mun sama gaba kawai aiki ko wani iri? Shin kuku Allah ya ce mu don mu ji daɗin duniya kamar yadda ya gabata, da neman ƙawar duniya? To wallahi ka sani ban Allah, ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne.
Allah bai halicce mu ba ya zamanar da mu a wannan duniya don mu yi sharholiya, bai halicce mu don banza ba, kuma bai bar mu suddan ba. Da ya halicce mu, ya halicce mu don ya ba mu umarnin mu yi kaza mu bar kaza, mu yi kaza mu bar kaza, mu yi kaza mu bar kaza. Ya halicce mu don wannan, mu yi kaza mu bar kaza. Shi ayahsabul insanu an yutraka sudan? Ayahsabul insanu an yutraka sudan? Yanzu kai mutum kana zaton kawai haka kawai Allah ya barka kara zube, ya barka haka nan, bai baka umarni ba, bai ce ka aikata kaza ba na alkhairi, bai ce ka bar kaza na sharri ba, bai ce ka tafi kaza wuri kaza ba, bai ce ka tsaya wuri kaza ba. Gaban da ya baka ni'ima, me ya ce ka yi da su? Ya baka tunani, ya baka idanu, ya baka hankali, ya sanya ma ji. Jinka da ganinka da tunaninka, kaf ɗinsu ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka ina ka sa su. Da ji da gani da tunaninka a cikin zuciya, duk sai Allah ya tambaye mu ɗaya bayan mu wannan a ranar alkiyama, sai Allah ya tambaye mu. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Ka tuna haba a lokacin da Allah zai halicce ka fa. Ka tuna lokacin da Allah ya zai halicce ka fa. Abu na farko, ɗigon maniyyi ya sarrafa shi, ya aje shi inda ya ga dama a cikin mahaifan mahaifiyarka. Wannan ɗigon maniyyi sai da ya kwan 40, yana cika 40, Allah ya canza abu ne a cikin iko ne, a cikin ƙudura ta, ya koma jini. Wannan jinin da ya sandare yana nan kuma kwana 40 kuma ya koma tsoka. Kaga kenan kwana 40 40 gida uku, wata 4 kenan. Yana cika wannan watannin, Allah ya umarci a sanya mai wannan rai. A wannan ranar ka sani ya kai ɗan adam, dawo ka yi tunani. A wannan ranar duk abin da za ka aikata duniya an rubuta shi. In za ka yi arziki, in za ka talauta, in za ka zama shugaba, in za ka zama ciyaman, in za ka zama gwamna, duk abin da za ka yi a rayuwarka ta duniya, to ran nan an rige an ƙare da shi. Ƙyale kowa, manta da kowa, zo nemi wanda arrazzaku. Kana hasada mai kuɗi, Allah ya bashi kuɗi, wa bashi? Allah ya bashi. To ga mai arzikin wanda shi adda, dawo ka roƙe shi, bari hasada. Kana baƙin ciki, Allah ya ba wani mulki, bari baƙin ciki, dawo nemi Allah mai ba da mulkin. Kana bai baƙin cikin, Allah ya ba wani ilimi, bari baƙin ciki, dawo nemi mai basuwa. Duk yayi-yayen duniya da zalunci da kuma duk ƙyale kowa, nemi alkhairi a wurin Allah subhanahu wataala wanda shi ya halicce ka. Fa khalaqa fa sawwa, kuma Allah ya halicce ka, ya daidaita halittarka. Kai kanka ka dibi karan kanka, ya kake da dabba? Kalli kanka, ya kake da dabba? Bayan Allah, babu shakka muna cikin rafkana, muna cikin kasala, muna cikin rafkana ga abin da Allah ya halicce mu akan shi, na mi? Na bautar shi. Mun rabka ne, mun manta, mun shaɗike, kawai duniya kawai muka sama gabat. Duniya ita kaɗai muka sama gabat. Da inda galibin mu a ce mun mai da hankali ga ibada zuwa ga Allah da kaɗaita shi a wurin bauta, bauta ga kowane irin nau'i, wallahi da ba mu samu kanmu cikin waɗannan miyagun matsalolin da muke cikin su ba. Da za mu yi riƙe tauhidi shine babba a cikin bauta. To galibi kai kwata-kwata galibin ba mu da shi ne. Neman mulki za ka yi, za ka je wani wani. Neman kuɗi za ka yi a wurin wani. Kasuwanci za ka yi a wurin wani. Ka manta duk da mai ba da wa'annan abubuwan. Shi ke basuwa, shi ke hanawa. Tabarakallazi biyadihi almulku, an kace biyadihi almulku, wanda mulkin a hannun shi yake. Shi ke basuwa, roƙa shi ya baka, dan kayan shi ne, kuma shi kaɗai yake basuwa. Fa inna qulubana qasiya fil qasiya, kuma zukatunmu sun riga sun bushe. Shine Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yakasibun. Zuciyar saboda sabon Allah ta yi tsatsa, ta yi kirsa, ta yi baki kirin. Shi yasa wani kai ta wa'azi, kai ta wa'azi ko kula kan, saboda mi? Zuciyar ta yi kirsa, ta yi baki, babu sofa ne na alkhairi, balle ta ji alkhairi ta riƙe. Zuciyar ta yi kirsa, Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, saƙon da suke aikatawa yayi tsatsa. Kaga babu alkhairi a cikin wa'annan zukatun. Allah ta'ala ya shirya da mu. La ya'lamu biha illa Allah, ba abin da san wanda ya san abin da a cikin zuciyar sai Allah shi kaɗai. Ya ku bayan Allah, wallahu ganiyun anna, to Allah mawadaci ne gare mu, wa an ibadatina, duk ibada da muke Allah shi ya riga ya wadata, ya halicce mu, ya ba mu umarni mu ibada. Kuma ibada in mun kai shi ya ce mu yi mai ibada saboda yana son mu. Amma mu sani ibadar da ya ce mu yi, idan muka yi ta kware wadda yake so, sakamakon ibada gare mu zai dawo, ba shi zai riƙe ibada, gare mu zai dawo in mun kai ta kware, in mun kai ta kware. Wa ɗa'atina, duk ɗa'ar da muke yi kuma zuwa ga Allah, to har yanzu sakamakon ɗa'an nan gare mu za ta dawo. Saboda haka la tanfa'u da'atin, duk ɗa'ar da muke yi ba za ta amfani Allah ba. Wala tadurruhu ma'asiya, saɓon da kake yi, saɓon da muke yi, wallahi ba zai cuci Allah da komai ba. Mugun abin da muke aikata na sabo kanmu zai dawo. Mu sani ya ku bayan Allah, saɓon da muke yi a bayyane ko a sarari ko a ɓoye, mu sani muna cuto kanmu ne, muna zalunta kanmu ne, ba Allah mun ka zalunta ba, kun ba mu cuci Allah ba, ba wanda mun ka zalunta. Abin da muke aikatawa na sako, ko ka zalunci wani, ko ka cuci wani, ko ka sa a zalunci wani, ko ka sa a cuci wani, wannan cutar da ka sa a wa wani, zaluncin da ka ce a wa wani, wallahi kanka zai dawo. Baka sani ba ne ya ka bawan Allah, a kanka zai dawo. Shuka ma kanka alkhairi da sama kanka alkhairi, don mi? Don ka girbi alkhairi ranar alkiyama. Don nan duniya wurin shuka ce, dukkan mu wallahi wurin shuka ce. A ina za a girbi abin da ake shuka? Alkiyama za a girba. Saboda shuka alkhairi da sa alkhairi, ka gina alkhairi, don mi? Don ka samu alkhairi ranar alkiyama. Allah ta'ala ya gafarta mana. Yace bal nahnu bi hajati ila Allah, wallahi mu ne muke da buƙata zuwa ga Allah. Wa nahnu al-fuqara ila Allah, kuma dukkan mu talaka muke, mabukata ne mu zuwa ga Allah. Kamar da Allah ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u, ku ne talakawa, ku ne mabukata, ku ne gajiyayi zuwa ga Allah. Wallahu al-ganiyyu, ka gane ku, wallahu al-ganiyyu, Allah mawadaci ne, ya wadata ga dukkan komai. In ya sha'a, in ya so, yuzhibukum, sai ya tafi turku ya batar da ku, kan ma ku bauta ma Allah. In ya ga dama sai ya tafi da ku, ya batar da ku, ya shafe ku, kamar yadda an kawo al'ummomin da sun ka wuce akan mi? To akan saƙon, kamar yadda yawa al'ummomin da sun ka wuce. Wa ya tafi khalqul jadid, sai zo da so ta halitta sabuwa, mai bauta mishi, mai da'a. Kuma wannan ba abin da zai buwaye Allah ba ne ne ya shafe ku wallahi gaba ɗaya duniya ya halicce su, wallahi ba abin da zai buwaye Allah ba ne. Dan ba Allah ka sani, kai hankali da kanka wallahi. Wa in tatawallaw, in kun ka juya baya daga barin imani zuwa ga Allah, kun kafirce ma Allah, sai Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, sai ya musanya wasu mutane waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba su zamowa irin ku. An zo ka taimaka ma addinin musulunci ka kiya, an zai ka taimaka ma musulunci ka kiya. To sai Allah ya ce in tatawallau, in kun ka juya baya ga barin taimaka ma addini, an zo ka taimaka ka ƙi taimaka, kuɗinka na can bidiyoyi ne da sauran ayyuka, amma musulunci bai da rabo gare ka. To Allah ya ce in ka juya baya sai ya kawo mutane masu taimaka ma addini kuma wanda ba irin ka ba. Ya kai ban Allah ka sani. A hadisi qudsi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku mutane, innakum lan tablughu durri, duk cutar da kuke yi ba ku kai matuƙar cuta ba, in ji Allah. Lan tablughu durri, ba ku kai matuƙar cuta ta ba, fata durruni, ba ku cutar da ni. Kai abu kana kila Allah ya ba wani kuɗi ya barka ƙaƙihirin talaka, wai yanzu izgili za ka wa Allah. To wannan izgilin da ka wa Allah dan bai baka arziki ba ko dan bai baka mulki ba, to wallahi ba Allah baka isa ka cuci Allah ba. Allah ce bai kai ba, kai ba, baka isa ba, ba kai ba. Sannan walan tablughu nafi, Ba ku kai matuƙar amfani ba, fatanfa'uni, ballantana ku amfani da ni. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai tun farkon Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen duniya, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljannunku, kanu, kun ka kasance, ala atqa qalbi rajul wahid minkum. Aka dibi wane ne wahin da ji kowa jin tsoron Allah a duniya, duk zuciyar kowa ta zama irin wannan zuciyar. Allah ce ma za da zalika min mulki fi mulki shi, ba ku ƙara komai a cikin mulki na ba. Duk duniya kowa ya zama mai imani, amma ya ce ba ku ƙara komai a cikin mulki ne ba. Shi wa shi Allah subhanahu wataala. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalbi wahid minkum ma naqasu zalika min mulki sha. Sannan kowa tun farkon duniya har ƙarshe, na farko da waɗanda sun ka mutu, kowa a taso har ƙarshen duniyan nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya zama katon kahiri, kowa ya zama ko bai ruwa nema da wanda ya halicce shi. Allah ce kun ba ku rage komai a cikin mulki na ba, don ba ku isa ba. Gaba Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum, da dai farkon ku da ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, qamu, kun ka tsaya, fi sa'idil wahid, a wuri guda, tun farkon duniya har yanzu har ƙarshen duniya, waɗanda Allah zai halitta duk a to a taru wuri guda, kowa ya samu ikasa sai mai takarda 1000 ko takarda 100, kowa shi rubuta buƙata ta a wurin Allah. Duk duniya kowa da kowa, kaza haka so, kaza haka so, duk abin da ka buƙata na buƙata na sha'awa ko na mina duniya, to ka rubuta, in ji Allah, ka rubuta. Idan duk duniya kowa ya faɗi abin da yake so, kuma Allah ya ba kowa abin da yake so, duk abin da kake buƙata, kuɗi ne, mulki ne, menene, kowa shi, to Allah ya ce zai ba kowa abin da yake buƙata. To wannan abin da ya baku, Allah ce ma naqasa zalika mimma indi, a taskokin da a gare ni ba abin da ya rage a cikin shi, illa kama yanqusul miqti idza udkhila al-bahr. In ma zai rage, kamar a samu gulbi ne, a soka tsenin annura a cikin ruwan a cirki. Idan tsenin annura ya rage abin da a cikin gulbin nan, to mutane sun rage abin da aka Allah. To jama'a, me a farfaganda, me an tashi hankali, me an fitina? Da mai basuwa, ƙyale kowa, saki kowa, zo ka riƙe ubangijinka. Allah subhanahu wa ta'ala ta in tansurullaha, in tansurullaha yansurukum. In kun ka taimaka ma addinin Allah ya ci gaba, in ka taimaka ma addinin Allah ya ci gaba, yansurukum, duk bukatocinka Allah zai taimake ka akan su. Wa yuthabbit aqdamakum, kuma ya tabbatar da dugaduganka a addinin musulunci, ba abin da zai cutar da kai in ka taimaka ma addinin Allah. Allah mawadaci ne, amma yana son ka da rahama, yana son ka zan abin ƙwarai, sai ka ci ka taimaka ma addini. Yace ha antum tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Yanzu ku ga ku wa'annan ana ta kira ku taimaka ma addinin Allah, ana ta kira ku taimaka ma addinin Allah. Sai Allah ce faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marewaci. To ka sani, Allah ce wa man yabkhal, duk wanda ya zama marewaci, fa inna ma yabkhal an nafsi, to wannan da yawa kan shi ne. Wallahu al-gani, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Saboda haka ya ku bayan Allah, wallahi mu riƙe Allah, mu dawo mu riƙe Allah duk buƙatocinmu, wallahi mu saki kowa, kowace irin buƙata ta duniya, ta neman tsari, ta neman arziki, ta neman kasuwanci, ta neman mulki, ta neman biyan buƙata, wallahi mu dawo mu rungumi Allah subhanahu wataala. Shi adda abin basuwa, kuma shi kaɗai ga basuwa, shi kaɗai. Allah subhanahu wataala ce summa uwaffikum iyyaha, aikin ku na ƙwarai in cika muku su. Saboda haka faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi, falyahmidillah, to ya gode ma Allah. Wanda ya samu alkhairi duniya ko lahira, to ya gode ma Allah. Wa man wajada ghairi zalik, wanda kuma ya samu sabanin alkhairi, in ji Allah, fala yalumanna, kada ya zarge mu, in ji Allah, illa nafsu, to ya zargi kanshi da kanshi, don shi bata ma kanshi lokaci tun daga nan duniya. An dai tunatar da kai, an karantar da kai, amma ka juya ka bari, ka juya baya daga barin imani da Allah, Ka juya ba daga barin bukatocinka zuwa ga Allah, ka canza bukatocinka zuwa ga can wani mahalicci wanda shi bai barkata maka ne komai ba, bale barkata ma wani abu. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah ka biya mana bukatocin mana alkhairi. Allah muna roƙon wannan tashin hankali da fitintunu da suke tunkaro mu, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kaga halin da muke ciki har yanzu, Allah ba mu gushe ba, muna roƙon kai Allah ka mana ɗauki. Allah ka mana ɗauki. Allah mun san ba wanda ya isa bare shi, babu wanda ya isa bare shi. Allah kai kaɗai kai isa ga dukkan kayanka. Allah muna roƙonka, Allah ka mana ɗauki. Allah ƙara kare waɗanda abin ya sauƙi gare su, waɗanda suke Ubangiji Allah ka ƙara kariya gare su. Allah ka musu ɗauki, ka kawo musu sauƙi duk inda suke. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa a cikin arewacin mu Najeriya. Wannan jiha ta mai albarka, Allah ka ƙara ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na kirki. Allah wannan siyasar tunkaro, ya Allah, ya Allah, duk abin zai kawo tashin hankali Allah ka kaɓe mana shi. Allah duk abin zai kawo rashin natsuwa da firgici a cikin mutane, Allah kai mana maganin shi. Allah kai mana maganin shi. Allah shugabanni na kirki ko ba mu son su, Allah ka ba su mulkinka. Allah duk wanda akwai wata manufa ta cin zarafin musulmi da musulma, ta cin zarafin addini, mulkin ga naka na, Allah muna roƙonka ka hana mai mulkin ga. In mulki ne, in sandata, in sarauta, in dai akwai manufar gallaza ma bayan Allah da cin amana bayan Allah da cutar da addini, Allah kar ka bashi mulkin ga. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Matattun Allah ka gafarta musu. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Shugabannin mu na addini da mulki, Allah ka shige musu gaba. Duk wanda yake son ya zalunce su, Allah ka nisantar da su da shi. Ubangiji Allah ka taimake mu da alkhairinka. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qumu ila salatikum rahimakumullahu subhanahu wa ta'ala.